الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau muna 16 ga watan Rajab, hijira na ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan Januwari, miladiyar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Mun dawo kan karatun Riyadus Salihin min kalami Sayyidul Mursalin. Muna cikin babu ziyarati ahlil khairi, babin da yake magana akan ziyartan mutane masu alkhairi. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi adam maridan aw zara akan lahu fillahi nadahu munadin bi an dibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzilan. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan wa fi ba'd an-nuski gharib. Wa anhu qala, wannan hadisin da gare shi, shi sai na yi da kenan, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi da Allah ya tabbata gare shi ya ce man ada maridan, wanda ya je gaida mara lafiya, aw zara akan lahu fillahi, ko ya ziyarci wani ɗan uwansa cikin Allah Tabaraka wa ta'ala saboda Allah, na dawo munadin, mai kira zai kira shi, bi an ɗibta, cewa lallai ka shiga cikin jin daɗi, wa tsaba mamshaka, sannan tafiyar kan nan ta zama abu mai daɗi, wa tabawwa'ta min aljannati manzilan, sannan kuma ka samu gurbi a gidan aljanna, ko kuma ka samu masauki a gidan aljanna. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ne wannan hadisi, wa qala hadithun hasan, ya ce hadisi mai kyau ne. Wa fi ba'd nuski, a wasu sashen rubutu aka ce garibun, hadisin garibi ne. A wannan babin kamar da muka sani yana mana magana akan ziyarati ahlul khair, ka ziyarci mutane masu alheri don ka samu wannan alherin da yake wajensu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana cewa wanda ya ziyarci marar lafiya, ya tashi daga inda yake ya je ya ziyarci marar lafiya ko ya ziyarci ɗan uwansa fillahi, saboda Allah. Idan dai mutum ya tashi ya je ya ziyarci marar lafiya dan Allah, ko ya tashi ya ziyarci wani ɗan uwansa saboda Allah, to mai kira zai kira shi ya ce masa ka ji daɗinka, sannan wannan tafiyar taka ta yi daɗi, wannan tafiyar taka to tafiya ce wanda tafiya ce mai daɗi, kuma an baka mazauni ko masauki a gidan aljanna. To abin da ake nema shine aikin alheri, mutum ya aikata aikin alkhairi. Yanzu mutum bashi da lafiya, ka tashi daga inda kake ka je ka ziyarce shi, wannan aikin alkhairi ne. Sannan ka ziyarce shi dan Allah, ka je gaishe shi saboda rashin lafiyar nan tsakaninka da Allah. Shi yasa hadisi aka ce maka man ada maridan aw zara aka lahu fillahi, amma saboda Allah. Kar ya zama ka ziyarci marar lafiya amma ba saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ka ziyarce shi Saboda me? Saboda mita da gulma da azzamawa ko na jinyar da yake ciki. Idan an ce wani ba shi da lafiya, a wani ba lafiya, shi kenan sai ka ɗaga abu, sai ka je, ai an ce ma ba yadda yake, an ce ma ba yadda yake. To tunda ba yadda yake, shikenan sai ka je. To shi sa aka ba da adab na ziyartar mara lafiya. In ka je ka gaishe shi, ba su ka zauna. Kar ka je gaida mara lafiya ka zauna a wurin. A yaya jiki? Alhamdulillah. In akwai abin da ka zo da shi masa da shi, ka bashi. In babu, to Allah baka lafiya, Allah baka lafiya, sai ka tafi. Wataƙila jinyan nan ya jawo yana yin wani yanayin da ba a so a gani. Jinyar ta jawo ya faɗa irin wani yanayi. Wataƙila a'a, yana fita a hayyacinsa, wataƙila yana yin wani abu ne wanda ba a so a ga abu. To kar ka je kuma kai ka je gaishe shi, ka nemi waje ka zauna, ka ce ai sai na ga ma me yake yi. Ko ba haka ba? Kar ka ce sai ka ga ma wani hali yake shiga. Sai musulunci ya tsara maka, in ka je gaida mara lafiya, ka gaishe shi iya gaisuwa, ka gaishe shi iya abin da aka yi sannan gaisuwa ne, to sai ka gaishe shi. Bayan ka gaishe shi kuma ka tashi ka tafi. Kar ka zauna kai ta taɗi da shi. Ba a so mara lafiya ka sani a gaba da taɗi. Wataƙila zafin ciwon sai ya jawo sai ya wasu maganganu marasa daɗi. In ya faɗi abubuwan da ba su da daɗi kuma kai ka jawo ya faɗa, kaga bayan ya sai ka ɗiba kuma ka ɗabi. Kaga kai ka je kan neman lada kuma sai ka samu uzuri ya. Sai ka ce ai na je ma ai kaza kaza, kai wani ba yadda yake, kaza kaza ma yake kaza, yanzu ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. To saboda haka ana so ka ziyarce shi saboda Allah, ka yi aikin da ka je na ziyara. Kawai ka gaishe shi a jiki, to Allah baka lafiya, Allah baka lafiya, ka yi addu'a, ka masa addu'a cewar Allah ya yaye masa wannan abu da ke fama da shi, sannan ka tashi da wuri. Ka yi wannan saboda Allah, ba saboda cewar a'a ai yanayin ya ɓaci, bari na je na duba shi, ai yanayin jikin, a'a, kar ka yi saboda haka. Ko kuma ka ziyarci ɗan uwanka saboda Allah. Wani abubuwa guda biyu. Na biyu shine ka ziyarci ɗan uwanka saboda Allah. Mutum ne ɗan uwanka, ka tashi daga inda kake ka tafi har inda yake dan Allah za ka je, ba dan kowace baka da wata manufa, baka da wani manufa sai dan ka ziyarce shi saboda Allah. Amma yanzu kaga ziyara ta zama magana yanzu, ta zama kawai suna ne. In ka ga wani ya kawo wa ɗan uwansa ziyara, to yana tsammanin wani abu ne zai faru, shi yasa zai ziyarce shi. Amma ba zai ziyarce shi haka kawai wai a ka ziyarce shi saboda Allah. Wani ai wani mu ne ai yayi kuɗi, ai a zan je na ziyarce shi saboda arzikin da yake hannun zai yan ziyara su yawa. Da kuma ba kuwa ba wanda yake ma kuɗi yadda yake. Amma yanzu tun da yana da shi sai a zo, kaga ba dan Allah ka zo. To ana so duk wanda zaka ziyarce shi dan uwanka, ka ziyarce shi dan Allah, ba wai dan wani abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai wannan abubuwan saboda Allah, ka ziyarci mara lafiya ko ka ziyarci dan uwanka saboda Allah, to me kira zai kira ka? Na dahu na da me kira zai kira ka. Wane ne mai kiran nan? Shine mala'ika kenan, ko kuma ubangijin mala'ika Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace bi an tibta, kai ɗin nan fa ka ji daɗin ka, ka samu aljanna gaba ɗaya. Sannan wannan tafiyar ta kama ta zama tafiya mai daɗi, wannan tafiyar da kake yi. Shi yasa wani wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'idul maridi fi mahrafatil jannati hatta yarji. Mai gaida mara lafiya fa yana kan hanyar aljanna ne har ya dawo. To wanda ya tafi shi ma ya je ya ziyarci ɗan uwansa saboda Allah, shi ma wannan mutumin yana kan hanyar aljanna ne har ya je can. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka tanada wa kanka wajen zama a gidan aljanna saboda wannan aikin da ka aikata na gaida marar lafiya ko kuma na ziyartar ɗan uwanka saboda Allah. To mai kiran nan in ya ga dama sai ya kira ka. Kaga kamar da aka da hadisin baya, wani yana ya je zai ziyarci ɗan uwansa, sai Allah ya turo masa mala'ika. Mala'ikan ya zo ya gaya masa cewa to ni ba manzon Allah ne zuwa gare ka, cewa Allah ya gafarta maka saboda ziyartar wannan ɗan uwan naka da zaka yi. Saboda haka kaga ana so mutum ya yi irin wannan aikin alherin, sannan ya yi shi saboda Allah, kar ya yi shi ya ɓata shi.
Ka yi shi da manufa mai kyau. To in ka yi shi da manufa mai kyau, to ka gani za ka samu aljanna. Ka ziyarci mara lafiya dan Allah, tsakaninka da Allah ka je ka ziyarce shi, ko dan uwanka ne ka je ka ziyarce shi tsakaninka da Allah, to ka tanadi wajen zaman ka ne ma a gidan aljanna. Wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: inna ma masalu jalisi salih wa jalisi su kamasali hamilil miski wa nafiqil kir. Fa hamilul miski imma an yuziyaka wa imma an tabta'a minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyibatan. Wa nafiqul kir imma an yahrika thiyabaka wa imma an tajida minhu rihan muntinatan. Muttafaqun alayhi. Yuzika yutika. Wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, daga Abi Musa al-Ash'ari Allah ya kara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya ce: inna ma masalu jalisi salih, lalle kwatankwacin zama da mutum nagari, wa jalisi su, da zama da mutumin banza, ka hamilin miski wa nafikin kiri, kamar mai sanye da turare ne da kuma wanda yake zaune a wajen mai ziga-zigi wanda yake zaune a makera. Kamar mai zama a wajen mai turare ne da mai zama a makera. Wannan wajen makera. Falhamil miski, wanda ya zama yana zama da wanda yake sanya turare, in ma an yi huziyaka, in ma dai ya baka wannan abin da yake wajen nasa na turaren, wa in ma an tabta minhu, ko kuma a ka karɓi turaren ka sayi turaren a wajensa, wa in ma an tajida minhu rihan tayyibatan, ko kuma ka samu kamshi mai daɗi a tare da shi. Wa nafiqul kiri, amma wanda ya kasance mai aiki da ziga-zigi ne, mai makera ne, in ma an yi harika siya baka, in ka zauna tare da shi, in ma dai ya kona kayanka, wa in ma an tajida minhu rihan muntinatan, ko kuma ka samu wato a yanayi, ka samu kamshin da zaka ji zai zama wari mai wari sosai. Muka maka alaihi Bukhari da Muslim suka rawaito. Yuzika yutika, aka ce abin da ake nufi da yuzika shine yutika, ya baka. Ga wannan hadisin dai har yanzu ana gaya mana cewa zama da mutane masu alkhairi, mutum ya nemi mutane masu alkhairi ya zauna da su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake baka misali, ya ce kwatankwacin wanda yake zama da mutum nagari da wanda yake zama da mutumin banza ba mutum nagari ba, kamar wanda yake da turare ne da kuma wanda yake zaune a wajen mai ziga-zigin da yake aiki a makera. To mutanen kamar haka ne. Idan ka zauna da mutumin kirki mai aikin kirki, zai koya maka irin wannan ayyukan nasa da kirkin, kai maka koya. In ka zauna da mutumin banza mai aikin banza, zai koya maka waɗannan ayyukan nasa na banzan, kai maka koyo su. To saboda haka sai musulunci ya tsara maka cewa wanda za ka zauna da shi shine mutum nagari, sai ya koyar da kai wannan ayyukan nasa nagari da yasa aka ce maka a jalisus salih, mutum nagari. Kaga dama ai abin da ake faɗa a ƙarshe shine ko sallah kake yi, in ka zo yin tahiya me zaka ce a ƙarshe? Zaka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Allah ya haɗa ka da mutanen kirki na gari. To ashe salaha kuma ba ta samuwa sai mutanen sun zama aikin alheri suke yi ba sharri ba. Ya zama da zaka zauna tare da su babu sharri a wajen su, wannan kamshin turaren nasu ko wannan kamshin aikin alherin nasu sai ya taba ka, sai ya same ka. Amma idan ya zama sharri ne a wajen su, to wannan sharri ne zai same ka. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar wanda yake da turare ne da kuma mai aiki a makera mai ziga zigi. Yace to mai turare ba shi ko dai ya baka turaren kai ma, in ya zama turare yake da shi, kamshi ne a tare da shi, to in ma dai ya shanshana maka wannan kamshin kai ma ka samu.
Ko kuma dai ka sayi wannan kamshin a wajensa, ko kuma ka samu wato iska mai daɗi mai kamshi a tare da shi. To wannan mutumin in ka zauna tare da shi dole za ka ci riba, dole riba za ta ribace ka na waɗannan abubuwa, ko dai ka samu wannan kamshin da yake wajensa, ko dai baka rabonka, ko ka sai kamshin kai ma ka karɓa, ko kuma ka ji daɗin zama da shi. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana siffanta bayin Allah da zama da su yake da amfani. Sai yake ce faɗa cikin wani hadisin cewa a mala'ikun da suke zuwa su karɓi aiki su koma, waɗannan za su zo su in an gama gari ya waye za su karɓi wanda suka kwana, wanda suka kwana za su koma su kuma waɗannan su karɓi aiki. To idan ya zama ka haɗu da bayin Allah na gari waɗanda suka koya maka istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah, suka ɗora maka shi a matsayin aikin kirki da zaka na yi, to sai ya zama da safe zaka zauna ka yi istighfari, ka yi salatin annabi, ka yi halala, da yamma ma haka. Sai mala'ikun da za su zo da safe sai su same ka kana cikin aikin alkhairi, mala'ikun da za su koma da yamma ma sai su same ka kana aikin alkhairi. Idan har ta kai ka zama da bayan Allah na garin nan ka shiga cikin wazakin la kasiran wazakirati, masu zikirin Allah da yawan nan, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marartum bi riyadil jannati farta'u, idan kuka samu dausayin aljanna ku tsaya ku kiyo. Aka ce ina ne dausayin aljanna? Yace ila dhikri, inda aka kewaye ana ambatan Allah. To mala'ikun nan da za su koma, in sun koma za su ce ya Allah mun bar bayinka suna ta ambatanka. Sai Allah ya ce ku shaida na gafarta musu. Sun su ya Allah ko ni ba shi ba zikirin ya zo yi ba, shi ya zo ne yana da buƙata a cikin masu zikirin, yana so ya ga wani za su gana, amma yana zaune a gefe. Sai Allah ya ce har da shi, shi ma an gafarta masa. Shi da ya zo ba zikirin yake yi ba, ba ruwansa da masu zikirin ma, wata wani ne yana da buƙata a wajensa, to dalilin haka sai ya zo wajensa, sai ya zauna a gefe yana jiran sai yana jiran su gama wani abu da zai zo mu gaisa ko ya zo mu gana. To shi da ya zo ya zauna a gefen nan ma sai Allah ya ce ya gafarta masa. Hum qaumun la yashqa bihim jalisu, su ne mutanen kirkin da wanda ya zauna da su ba zai tsiya lahira ba, saboda ai zuciyarsa ta ne su ne. Ko an zo zana na istighfari, ana salatin annabi, ana la ilaha illallah, shi Allah bai bashi ikon ya shiga a yi da shi ba, amma sai zauna a gefe. To zamansa a gefen nan ya zauna kusa da bayin Allah, zuciyarsa ta nutsu, sai Allah ya gafarta masa saboda wannan. To shine kwatankwacin wanda ya zauna a wajen mutanen kirki kenan, ana karatun Qur'ani, ana zikirin Allah, ana aikin alheri, sai ka zo ka zauna a gefe, kai baka yi ma. To wannan kamshin nan, wannan abun su mai kamshin sai ya shafe ka. To kwatankwacin ko wanda ya je zauna da mutanen banza, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar wanda ya je makera ne, ya je samu mai ziga zigi yana sa ƙarfe a wuta, yana narka shi, tartsatsi yana tashi, sai ka je ga annabi za ka zauna a gefen sa kusa da shi ma za ka zo ku zauna tare. Yaya kaga shi ma zai baka irin nasa. Shine in ma dai ya kona kayanka, in iska in wutar ta tashi da kona ka, in ma kuma abin da yake fitowa na warin nan da yake narka wannan dalmar tasa ko wannan abin da yake yi ko babbaka yake ko me, wannan warin ya cika ka, dole za ka samu mummunan abu. Saboda me? Saboda ka zauna a waje mai muni, ba abu ne mai daɗi mai kamshi a waje ba. To kaga a nan ma'anarsa shine idan ka je ka zauna da mutanen banza ba mutanen kirki ba, waɗanda zagi suka iya, su zagi bayin Allah, su ci mutuncinsu, kai kuma kana zaune, shi kenan ka yadda kenan. Wannan zaman da kai na to duk yadda Allah zai sa musu to har da kai ba ciki, kai ma daga son ka ciki. A'a, magulmata ne ka zauna a inda suke, su ci naman wannan, su zagi wannan, su ci mutuncin wannan. A'a, mazinata ne, suna ba da labarin irin zinarsu, duk da aikin banza suna yi, kai kana zaune a gefe, kai ba ruwanka, kai ba kai. To idan ya zama kana zaune da su ɗin nan, to sai an baka sakamakon wannan zaman da kai da su, sai ka samu rabonka. Shi yasa idan aka ce ga wuri ana zagin bayin Allah, ana cin mutuncin, to ba wani zaman ka ba ne.
Saboda wannan wajen azaba za ta sauka wurin. Saboda haka sai kai maza ka tashi ka tafi, kar ma ka zauna a inda kake jin cewa ana yin mummunan aiki, balle wannan mummunan aiki ya same ka, balle wannan mummunan abin da zai same su ya same ka. Amma mutane sai su zo su zauna su taya ka saboda sharri ne. Yanzu wani bawan Allah ya zo zauna ya ce bari ya zagi mutane, ya ci mutuncinsu, ya zage su, sai a zauna a saurara a ci saboda sharri yake. To ka sani wannan sharrin da yake aikawa ba za ta tsaya iyakansa ba. Shi za Alƙur'ani ya ga mana wata ko fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba za ta tsaya iyakan ku ba, ba iyakan wanda ya kakkaɓo ta za ta jawo ba. Idan aka wayi gari a cikin al'umma aka samu mutanen da suka zama su abin da suka sa a gaba shine su ci mutuncin kowa, su zagi kowa, su kafurta kowa, su shirkatar da kowa, su bid'antar da kowa. Ku kuma jama'a sai kuka shiru kuka ce wallahi kuwa eh haka ne, ya za a yi, kuka bar su. To idan Allah ya tashi aiko bala'i sa bai ware kowa. In an zo gaba ɗaya za a haɗa har da ku a ciki. Saboda mai? Saboda kun zauna tare da su, kun yarda da abin da suke yi. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya gama cikin hadisi kursi, man adani waliyan faqad azantuhu bil harbi. Wanda ya ce zai yi gaba da masoyina, waliyin Allah, ya ce zai zage shi ya ci mutuncinsa, to ya nemi mu faɗa da shi, ya nemi faɗa da ni. To wanda ya kasance mai irin wannan mummunan aikin ne, ka je ka zauna a kusa da shi, ka zauna tare da shi, yana mummunan aikin kana ji, yana zagin bayin Allah kana ji, yana munanan ayyuka kana zaune baka ce komai ba. To idan Allah ya aiko bala'i ba zai ware ka ba, sai a haɗa har da kai gaba ɗaya, sai a haɗa ku a ciki. Saboda mai? Saboda ka ba da gudumawa, kana gani ana yi kuma kai magana ba. To Allah ka duba irin al'ummar da muke rayuwa a cikin yanzu. Kowa zai yi abin da ya ga dama, ba wanda zai masa magana. Kowa zai faɗi abin da ya ga dama, ba wanda zai masa magana. Kowa abin da ya ga dama yake yi, ba wanda zai ce masa wannan abin da kake yi ba daidai ba ne. Kuma sai a ce ana so kuma a samu zaman lafiya, ana so kuma a ji daɗin rayuwa, ana so kuma a yi rayuwa mai daɗi. Ta ina? Ga can wani yana ta ja muku bala'i kuma kuna zaune kuna kallon sa, ba ku ɗau mataki a kansa ba, kun bar shi, sai ku ce alheri ya same ku. Alheri ba zai same ku. Wani mutum ba guda ɗayansa ne yake fita sallan asubahi, mun san wannan kissa. Da ya fita, ko ya fita kawai sai ya tuntube wani, sai Allah ya ce ya gafarta wa rabin gari saboda faɗuwar wannan mutum ya tuntube a hanya, sallan ya ɗebe shi, shi ɗayansa bai faɗi, sai Allah ya gafarta wa rabin gari duka. Sai ya tashi, da ya tashi yana tafiya da ƙyar saboda ga duhu ga laka ga waye zai je masallaci. Yana yunkurin tafiya nan ma sai ya yi yunkurin zai sake faɗuwa. Ai shaidan sai ya zo da gudu sai ya daga shi, bai bar shi ya sake faɗuwa da biyun nan ba. Ya daga shi ya kama hannu har sai da ya gashi bakin masallaci. Sai ce yauwa yaro, na gode maka, ka taimake ni yanzu na ma faɗuwa ne, amma ka taimake ni yanzu ga shi har ka kawo ni. Sai ya ce masa ka san waye ni kuwa? Ya ce a ba sani ba. Ya ce ai shaidan ne. Ya ce shaidan kuma da taimako? Ya ce i, ai lokacin da ka fito ka faɗi na farkon nan Allah ya ce ya gafarta wa rabin gari. Yanzu na ga za ka faɗi na biyu, shi na zo na yi yunkura maza na ɗaga ka kar ka faɗi a sake gafarta wa sauran. Shi ne na yunkura na zo na ɗaga ka. Mutum ɗaya ba, ka ji ba shi ɗayansa. Don ya ka samu mutum ɗaya mai sharri a cikin ku ya zama sharri yake yi, dalilinsa sai Allah ya maganin ku duka. Yadda mutum ɗaya mai alheri, dalilinsa wannan alherin ya jawo aka gafarta wa rabin gari har shaidan ya hasara sa dan motso ya ce to bari ba zan yadda a ƙara sa sauran ba. To haka mai sharri ma in ya zama sharri yake kuma kuna zaune da shi kuka yarda da shi, yana hadisin nan ya gaya mana, kuna zaune da shi kun yarda da abin da yake yi, to wannan mummunan abin da yake yaɗawa ɗin nan sai ya shafi. Ina ka zauna a wurin ko da kai ake yi ko da kai aka yi ko, to tun da kai aka yi za ka samu rabo ka kai ba. Saboda haka bala'i zai zo ya same ka ta inda baka zato, sai masifa ta zo ta inda baka zato. Kuma ka san shi yaƙi da Allah ba abu ne wanda Allah zai ɗauko takobi ne ku zo ku kama yaƙin ba, ba haka ba ne.
Rayuwarka ne za ka rasa ta inda take. Ka ga kana ta lalacewa, rasa dalili, me ya same ka? Ummu bayin Allah ka zaga, ka zagi bayin Allah ne, ba su maka komai ba, ka zazzage su, shikenan sai rayuwarka ta shiga bala'i. A rasa me yake faruwa, kai wani ba sai ramewa yake, me ya same shi ne ka? A ai kana zama inda ake zagin bayin Allah ne. Saboda haka bala'i ya rinka zuwa kullum. Yau kana cikin bala'in nan, kana gamawa zaka shiga wani gurin, saboda kai faɗa da Allah. Saboda haka ka duba inda zaka zauna. Yadda aka ce waɗancan mutanen in ka zauna da su za ka samu aljanna, haka sun waɗannan mutanen banzan idan ka je ka zauna da su, to za ka samu wuta. Wuta ne kawai sakamakon ka. Saboda haka mu kiyaye, mu nemi wajen zama, a san mu san a ina za mu zauna. Mu zauna da mutanen kirki, kar mu zauna da mutanen banza, balle su ɗauki halin su na banzan nan su yaɗa mana. Dan wannan ya faru da yawa. In ka duba za ka ga duk wanda ya zauna da mutanen banza ko ya tarayya da su ko bai aikin banzan ba, sai abu ya same shi. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: tunkabu al-mar'atu li arba'in: limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha, fazfar bi zati ad-dini taribat yadaka. Muttafaqun alayhi. Wa ma'anahu anna an-nasa yaqsiduna fi al-'adati min al-mar'ati hadhihi al-khisal al-arba'a, fahris anta ala dhati ad-din wadfar biha wahris ala suhbatiha. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, sai na yi Allah ƙara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi da mutum da tabbata gare shi ya ce: tunqabul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu: limaliha, saboda dukiyarta, wa li hasabiha, saboda danginta, wa li jamaliha, saboda kyanta, wa li diniha, saboda addininta. Fasfar bi zati dini, ka zaɓi wanda ta riƙe addini, ta riba ce naka, sai hannunka ya albarka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa ma'anahu, ma'anarsa, annan nasa yaqsiduna fil adati, lalle mutane suna da manufa a cikin al'adar su, min al-mar'ati, a cikin mace, hadhihi al-khisal al-arba'a, su samu waɗannan halayen guda huɗu. Kowa yana neman mace na su hali hudun nan ya faru. Faris anta ala zati dini, to kai ka tsaya akan ma'abociyar addini, wadfar biha, ka zaɓe ta, wa haris ala suhbatiha, kai kwaɗayin zama tare da ita. Kaga wannan babin da yana magana ne akan zama da mutane masu kirki, zama da masu alkhairi. Imam Nawawi sai ya kawo maka wannan hadisi wanda ake so a faɗa maka cewa tunda musulunci ya ce zaka zauna ko zaka zauna da wani, cikin wanda zaka zauna da suna har da matarka, har da matar da zaka zauna da ita. To musulunci kuma ya gaya maka dama mace ana aurenta ne don abu huɗu: dukiyarta ne, ko danginta, ko kyanta, ko addininta. To waɗannan abubuwa guda uku duka kafin a zo magana addini su karewa suke yi. In ka auri mace saboda dukiyarta ne, to wataƙila man ɗani ne aka ba za a wayi gari wata na mata da komai. In ka aure ta saboda danginta ne, za a wayi gari dangin ma a dawo ba san su ba. A ta kali ana ta magana a neman da zai san dangin nata ba su kare ba, kuwa kawai ba dangin. In dan kyau ne, kuna zaune kyan zai kare da kowa kaman ba ita ba. A ki ganki wannan lokacin ga yadda kike, ko ba haka ba, yanzu ko ki ga ba duk abun ya zama ba haka ba, sai ta canja kawai, kaga kyau ya tafi. Amma idan ta gari ne, kaga za ka ce maka lidini ha. Imamu Nawawi kuma sai baka karatu, ba wai a ce amma dan cewa Qur'ani ne, a'a ta yi kaza, a'a ta zama cikin ahlul khairi ake gaya maka. Addinin ya zama alheri ne a wajenta, ba kawai ta iya karatun addini ba shi ne wani ba, a'a shin ta zama mai alkhairi, za a samu alheri a wajenta? To ita za ka zaɓa, sai hannunka yi albarka, wato ma'ana sai zuriyarka ta yi albarka, sai zama duk bayin Allah da kaji an ce sun zama wani abu, to mata ne, mata ne na gari suka yi rene su har suka zama wani abu. Kowa za ka samu a cikin rayuwarsa akwai wata mace ta gari wanda ta taka rawa, wanda har ya kai inda ya kai. Za ga mata ne suka taka rawa ciki, ko rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka shiga za ka gani.
Ai ana daga farko aka ce ga su Suwaibatul Aslamiyya, ga su Ummu Aimana, kaga su ne ba suka tashi suka yi ta yi. Aka zo aka bi Sayyidina Khadija kuma ita ma ta ɗauka ta yi ta yi. To in ka zo ka ɗauki Imam Malik ma sai ga mahaifiyarsa ne duk ta yi ta ƙoƙari. Imam Shafi'i mahaifiya, ba mahaifin ba ne akwai, amma kuma sai ga matan ne. Imam Ahmad bin Hanbal haka shi ma mahaifiyarsa. Ashe matan suna in suka zama masu alkhairi za su taimaki cikin rayuwar mutum. To ka nemi mai addini, ka yi kwaɗayin zama da ita mai alheri, mace mai alheri ka zauna da ita, sai ya zama kominka ya yi kyau saboda zama da mutane na gari. Amma wadda ta kasance mai sharri ne, to kar ka zauna da ita, kar ka yi kwaɗayin zama da ita. Duk dukiyarta, duk danginta, dukiyanta, amma in ana raɗe raɗin babu alheri a wajenta, to kar ka zauna da ita. Ka nemi mace ta gari ka zauna da ita, saboda zama da mutanen alheri, in ka zauna da mutum da alheri, dalilin sa ma sai Allah ya ji kanka, dalilin sa ma sai Allah ya maka rahama. Kar ka ce mutane duk mutanen banza ne, ba haka ba ne. Shi musulunci yana gaya maka cewa dalilin wani sai Allah ya maka, sai Allah ya maka dalilin wani. Yanzu kana zaune da mace ta gari, Allah in ya duba cewar matar ta gari ne zai gafarta maka ya baka aljanna saboda ita, saboda matar ba wai saboda ayyukanka ko saboda abin da kai ba, ko da kima ba kai komai ba, amma dalilinta sai Allah baka. Yadda hakan nan in ka zauna da mutumin banza, dalilin aikin banza sannan sai Allah ya kona ka kuma. To hakan nan in ka zauna da mutumin kirki, dalilin alherin sannan sai Allah ya maka. Saboda haka wannan hadisin duka suna nuna mana, muna cikin su ne cewa mu dage da aikin alkhairi, mu tsaya a kansa, mu nemi masu alheri mu yi tarayya da su. Musulunci haka ya tsara maka, ba kai ɗayan ka za ka rayu ba, ka nemi masu alkhairi ka zauna tare da su, ku aikin alherin tare da su. Insha Allah ina ga za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu karatu na gaba, kuma sai mu ɗora cikin hadisin da suke magana akan wato aikin alkhairi. Kuma an ce mu ba da sanarwa akwai majalisi da za a yi gobe insha Allah a masallacin Kukadi bayan sallar isha akan warware wasu matsalolin da muka fara tattaunawa wancan satin. To an shirya majalisi na musamman a Kukadi, ana gayyatar kowa, duk wanda aka sa masa kaikayi da damuwa akan abin da ya shafi harkan bayin Allah, yan Tijjaniya, yan faiza. To an shirya majalisi na musamman gobe bayan isha insha Allah a Kukadi. Za a zauna, za a warware dukkan damuwoyin da ake da su, kowa ya samu waraka in Allah ya yarda. Abin da muka ta daidai Allah ba mu ladansa. Na'am.
Tambaya, ina tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Na ɗaya, wato kamar yadda wani darasi ya yi mana.
Na'am.
Ina da abokan zama.
Na'am.
Sun kai mutum bakwai ne na takwas.
Na'am.
Amma a wajen zaman mu ɗaya ne.
Mm.
Amma muna zaune ba abin da suke yi sai cin naman mutane.
Mm.
Ni kuma ina riƙe da ciki na ina ta istighfar.
Eh.
To ya matsayin na zama da su?
To zama da waɗannan mutanen bai zama dole a kan gaba, sai ka nemi wani wajen zama. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce in mutum zai zauna da mutane to dolensa ne ya ba da haƙƙin wannan zaman. Ko? Tunda an ce ai babu hijira, wal muhajiru man hajara amma na Allahu anhu. Wanda zai kaurace shi ne zai kaurace wanda a ya bar abin da ya kaurace abin da Allah ya hana. In cin naman mutane suke ko kuma ba yadda za ka yi, dole dole ne sai ka zama a wurin, bakka da mafita, to nan ne kawai za ka zauna, ba da ka iya. Wato zaman ya kama ka dole, ba yadda ka iya, bakka da inda za ka zauna sai a wajen, dole sai ka zauna a wurin, sai a wurin su wani samun ka ne a wurin, wani abu na rayuwar ka ne a wurin. To in ba yadda aka iya ne, to ad-daruratu tubihu ma sai a maka uzuri kuma haka. Amma in akwai yadda aka iya, to ba za ka zauna tare da su ba, saboda wannan madakin gobara ne ake cewa in ka zauna da su ɗin nan suka yi, to yanzu za a shafa maka kai maka. To saboda haka ya zama dole, to ba yadda za a yi, amma ya akwai yadda za a yi, to mutum ya rabu da su.
Tambaya ta biyu kan wankan mamaci.
Na'am. Na'am.
Shin da kanwa da sabulun kan lokacin da ake wanke mamaci, menene shari'a ta fi yarda da shi?
To.
Wasu suna wanka da kanwa, a wanki mamaci da kanwa, a sa kanwa a cikin ruwa a wanke mutum.
Sannan a yi
Abin da shari'a ta faɗa dai shine ma'ul wasu ruwa ne da kuma ruwan magarya aka ce za a wanke mace da shi. Saboda haka shi ma in an samu ne wankan bayan da za a yi, wasu suna kwaba, wani sai ya ɗauko sabulu ma ya kada har omo suke kaɗawa, su kada omo su wanke mace da shi, ba haka ake ba. Wanka ne irin wankan janaba ba da kuka sani, wankan janaba ake yi. Ba a saka sabulun ma sai an fahimci cewa akwai dauɗa a jikin mamacin, sai a masa wanka haka kamar wankan mutane da ake yi na sabulu, sai a dawo kuma sai a wanke shi wanka na janaban nan da niyyar yin wankan gawa, sai a masa wannan wankan. Amma ba za a ɗauki a zuba masa wani kanwa, wani sabulu, a kaɗa kumfa a wawwatsa masa, ba za a masa wannan ba. Ko da datti a jikinsa ba irin wannan wankan za a masa ba. Sannan kuma a kiyaye taɓa al'aurarsa, shi za ka ce a nemi wani abu ko kyalle ne ma a sa a hannu, sannan kar a buɗe al'aurar tasa. Akwai adab da yawa da suke cikin wanka, amma ba a kaɗa kanwa ko a ce za a kwana ba, ba za a yi wannan ba. In jikin da datti to za a nemi sabulu ana zuba a sassaka, amma wannan ba shine zama ƙarshen wanka ba. Bayan an yi an masa wankan kamar wankan datti haka, sai a dawo a masa kuma wanka na gamawa gaba ɗaya, wankan janaba da muka sani na gaɓoɓi, sai kuma a nemi turare a saka a jikin gaɓoɓinsa.
Na, na, na gaba, na gaba, na, na. Alhamdulillah.
Na to alhamdulillah, abin da muka ji Allah ba mu ladan sa, abin da muka kuskure Allah ya gafarta mana. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanarwar da ina ga kowa ya ji ta, insha Allah gobe za a yi wani na musamman a Bukari akan abin da ya shafi yan Tijjaniya da faida da kuma irin maganganun da aka yi ta ji kwanakin nan maras masu munin nan. In Allah da gobe za a warware su a Bukari bayan sallar isha. Allah ba mu yi halarta. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق